Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان. يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Bayanin azumin Ramadana, aya ta 185 muka kwana, wato kan sha'anin aikin abin na Ramadana. Sun bayyana al'ayyamar ma'adudat, sannan ya bayyana kwanukan nan kidayu, wato na Ramadana. Faƙala: shahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahru Ramadana, watan Ramadana, wato kwanukan azumin Ramadan. Alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Qur'ani ciki ne, min lawhil mahfuz, daga lawhil mahfuz, ila sama'id dunya, zuwa saman duniya, fi lailatul qadri, a daren lailatul qadri aka saukar da alqur'ani, wato daga inda yake zuwa saman duniya, wannan sama ɗin ta duniya. Fihi hudan, ciki ne akwai shari'a, halu ay hadiya min ad-dalala, shi wato Qur'ani mai shiryawa ne daga barin bata, linnasi, ga mutane. Duk wanda ya bi Qur'ani, da izinin Allah ba zai bace ba. Wa bayyinatin, kuma shi Qur'ani ayoyi ne bayyanannu, ayatun wadihatu, ayoyi masu haske, min al-huda, daga shari'a, masu haskakawa daga shari'a. Ay mimma yahdi ila al-haqqi, ayoyi ne cikin waɗanda ka shiryawa zuwa ga gaskiya, min ahkami, na hukunce hukunce, wa min al-furqani, kuma mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ay mimma yufarriqu baina haqqi wal batil, yana cikin abin da ka rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa man shahida, duk wanda ya halarci watan Ramadan, shahida bi ma'ana hadara, wato wanda ya halarci watan Ramadan, wa huwa sahihun, yana lahiya lau, bai da illa. Idan watan Ramadan ya zo, mutum yana nan kuma yana lahiya lau, bai da illa, dalilan da ka sa aje azumi bai da ko guda. Bi dalili ma ya'ti minkum ash-shahra falyasum, duk wanda ya halarci wata cikin, to lalle ya ɗauke shi, in dai babu wani uzuri wanda ka hana mai ɗauka azumi, to lalle ya tabbatar da ya ɗauki azumi aka ce an ga wata. Kun ga wannan falyasum amrun bi wujubi sawmi alai, umarni na an kai na ba da abin da na wajabta ɗauka azumi gare shi, shi wanda ya halarci watan Ramadana yana lahiya lau, to an wajabta mai ya ɗauki azumin Ramadan. Wa bayyanat sunna, sunnar Annabi ta bayyana sallallahu alaihi wasallam, anna awwala shahri yasbutu, lalle farkon wata yana tabbata bi ru'yatil adalaini, idan adalai biyu sun kaga wata, aw jama'atun mustafidatu, ko jama'a masu yawa sun kai gani, lil hilali, ga wata. Wato akwai sharuɗa kusan guda uku wayanda ka wajabta ɗauka azumi. Na farko dai, wato adalai guda biyu su ga wata. Idan ba a samu adalai ba, a samu jama'atun mustafida, jama'a masu yawa wayanda ba a rasa adili cikinsu. Na uku, aw bi kamali Sha'bana 30, ko idan watan Sha'bana wanda da gare shi sai Ramadan Idan wannan wata ya cika kwana 30 daidai, to wanda da azumi yana wajaba ga abin nan, ga musulmai, saboda cewa da Annabi, in an ga wata a ɗauki azumi, lokacin ajiyewa kuma in an ga wata a aje azumi. Kuma idan an yi hadari ba a samu ganin watan azumi ba, to shi Sha'ban a cika shi ya kai kwana 30, ko da ba a ga wata ba, to watan musulunci 30 ya ka tsaya, bai 31. Saboda haka sai a ɗauka, in aka tabbatar da ya kai 30, sai a ɗauka, sai a ɗauki azumi. Wa yajibu sawmu ala man wasala ilayhi al-khabaru bidhalika, duk wanda labari ya kai mai cewa an ga wata, to ya zama wajibi ya ɗauki azumi. Wanda aka ba da sanarwa, ya ji labari an ba da sanarwa, to wajibi ya ɗauki azumi. Wala yura'i fi dhalika madali'an nujum, ba zai kula da wasu mabulla na tauraru ba. Wa biladul islam kulluha wahida, duk garuruwan musulmi duk guda ne. Duk garuruwan musulmi duk guda ne. Shi yasa kuke ganin wato wani lokaci idan Makka ta ba da labari ta gani, sai ku ji mu ma an ba da labari an gani, domin duk gudana, garuruwan musulunci duk gudana. A abubuwan da kuke ji wasu na faɗa cewa ai Makka ta ce ta gani, ai ga kaza ga kaza, dukkan ku damu da wannan. Garuruwan musulunci duk gudana. Idan dai an ka ba da labari an gani, an tabbata an gani, to ku yi ƙoƙari ku ɗauka. Babu fa'ida ka bi hanyoyin da za ka raba kan mutane. Azumin nan shi kadai ne yanzu yake haɗa mutane wuri guda a yi sallah lokaci guda. Sauran abubuwa addinai, abubuwa addini duka mahi yawa an wawace su, duk mahi yawa. Amma azumin nan shi na nan har yanzu mutane na nan haɗe. To ka yi amfani da damar ka, ka raba kan mutane ba daidai na ba. Duk wanda ya kaɗa mutane, ya kaɗa mutum biyu cikin wahala, sai Allah ya kaɗa shi cikin wahala, balle wanda ya kaɗa taro da yawa. Ku kula da kyau, Allah ya taimake ku. Wa man kana maridan, duk wanda ya zama bai da lahiya, gashi an ce an ga wata, an ce ba abin nan, faman shahida minkum shahra falyasum, wanda ya halarci wata ya ɗauki azumi. To wanda ya zama maridan, bai da lahiya ne shi, aw ala safarin, ko kuma kan tahiya yake, a watakila zai yi tahiya mai nisa, to ya kawo wani gari sai aka ba da labari an ga wata, gashi bisa tahiya ta, to ya ci gaba da cin abinci ne, tun da dama yana cikin cin abinci, yana kan tahiya. Matahi a yi mai uzuri ya aje azumi har lokacin da ya gama tahiya, domin as-safaru qit'atun min azab, tahiya wani ɓangare na na azaba. To tun da tahiya azaba ce, to ba a ƙara mai azaba, an yi mai rangwame, sai ya aje azumi ya ci gaba da tahiya ta. In azumi ya wuce, fa iddatu min ayyamin ukhra, ya kidaya wasu kwanuka sai ya yi ranko. Ko kwana nawa ka sha in baka da lahiya, rashin lahiya ya sa ka sha wasu kwanaki baka ɗauki azumi ba, to ko kwana nawa ne, idan azumin Ramadana ya wuce sai ka ranka su. Idan tahiya, lalurar tahiya ta kama ka, babu yadda za ka yi ka tsere mata, to in ka tashi in akwai wahala, to sai ka aje azumi. Ya azumi ya wuce sai ka kidaya ko kwana nawa na ka sha, to sai ka ranka su. Wa taqaddama mithlu, irin wannan bayani ya gabata fil ayati sabiqa, a cikin aya da ta gabaci wagga. Wa abin nan, wa kurrira, an sake maimaita fa iddatu min ayyamin ukhra li alla yuttahama an-nasakhu, don kada a yi zaton wato an shahi wannan umarni bi abin nan bi ta'mimi man shahida, da cewa da aka yi man shahida, wato man shahida, don man shahida ya haɗe a duka bukatoci. To don ka a yi zaton ya haɗa da rashin lahiya da tahiya, sai aka sake maimaita don a sanar da mu cewa tahiya fa da rashin lahiya ba shahi su ba. Har yanzu in mutum bai da lahiya yana iya aje azumi har yanzu. Amma dai illa dai abin da na gaya muku, ba shi an mallamin kai ne ba, wato zuwa ya kai inda mallamai masana wayanda sun kasa wannan matsala, wato likitoci musulmi, in ya je wajensu su ne za su diba ciwo nai. Bayan ya musu bayani, sai su auna da abin da sun ka karanto, wanda sun ka jarraba, wanda sun ka sani, sai su auna da shi, sai su ce mai to ka ci gaba da azumi ko kuma kar ka ci gaba da azumi. Shi yasa aka maimaita wannan. Wa kurra li alla yuttahama nasakhu bi ta'mimi man shahida. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah sauƙi ya kaso gare ku ya ku jama'a.
Wala yuridu bikum al-usra, ba ya son tsanani gare ku. Abin da yasa Allah ya yi wannan rangwame, ya ce a ɗauki azumi ko ga bazara a ɗauki azumi, wato don sauƙi ya kaso gare ku, ba ya son tsanani gare ku. Duk wanda bai wahala wajen aikin Allah ba, sai ya wahala wajen son rai ne da da duniya. To so yake wahalar ta ku ta zama wajen aikin Allah don ladar ku ta yi girma, shi a sauƙaƙawa. Walidha abaha lakum alfidira, don haka ya halitta muku ci abinci fil marad. In mutum bai da lahiya, ya halitta mai ci abinci don ba a so a tsananta mai. Wasafar, in yana kan tahiya, ya halitta mai ya ci abinci don ba a so a tsananta mai. Wali takuna zalika fi ma'ana illa aidan, don wannan ya zama a cikin ma'anar illa lil amri bis sawmi, ga umarnin da aka yi da azumi. Faqad abin nan adaba alaihi wala tukmilul idda, don ku cika abin nan lissahi bit takhfifi wa tashdidi, wala tukammilul iddata, don ku kammala kida. Ai wato iddatu sawmi Ramadan, tunda shi Ramadana an san kwanuka ne 30 ko 30 ba dai. To lokacin da lalura ta kama ku kun ka aji azumi, azumi ya wuce, to sai ku bincika ku gane 29 wannan wata ya yi ko kuma 30 ya yi. To ko nawa kun ka sha ne, sai ku ranka su, tunda ba wata guda na ba. Ko azumi nawa kun ka sha, to shi za ku rankawa don ku cika idda, wato iddatu sawmi Ramadan. Wala tukabbirullaha, don ku yi kabbarori ga Allah inda ikmaliha, lokacin da aka kammala azumi. Kun san an kammala azumi akwai kabbarorin da ake yi in za ana masallaci. Duk lokacin da za ana masallaci, to akwai kabbarorin da ake yi. To wayannan kabbarori, ku aje azumin ku, in aka kai ƙarshe, wato ga sallah, sai ku yi wayannan kabbarori. In azumi ya wuce, ku yi rankon azumin. Wala tukabbirullaha, don ku yi kabbarori ga Allah. Wala tukmilu idda, don ku cika lissahi, idda sawmi Ramadan. Wala tukabbirullaha inda ikmaliha ala ma hadaku, ga abin da ya shirya ku, ay arshada kulli ma'alim dini, ya shirya ku ga karance karance addini ne. Wa la'allakum tashkuruna Allah ala zalika, domin ku yi ma Allah godiya ga wannan, saboda Allah ya tausaya, ya tausaya ƙwarai cewa a ɗauki azumi, amma in lalura ta zo wadda ka hana azumi, to a aje azumi sai a ranka. Idan ka je asibiti, likita ya ce maka ciwon ka yana da haɗari ka ɗauki azumi, ka yi mai biyayya in dai musulmi na. Malamai sun rubuta, ka yi mai biyayya ka aje azumi. Kaka ce ni ina iyawa, baka san illar da a ciki ba. Da yawa abu yakan zama ɗan ƙarami, in aka bi wata hanya sai ya zama babba. To ka kauce ma wannan hanya. Idan dai likita ya tabbatar ma cewa lalle lalle ɗauka azumi gare ka yana da haɗari, to idan ya tabbata yana da haɗari, to kakka ɗauka. In ya tabbata yana da haɗari, to kakka ɗauka, don kada ka ɗauka ka cutar da kanka, kuma Allah shi ma shi maka azaba. Don da wanda ya cuta maka ne da wanda ya cuta maka wani, duk masu laifi na, za a yi musu shari'a ranar kiyama. Wanda ya cuta maka ne, kun ji ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wato da wanda ya kashe kai ne da wanda ya kashe kan wani, duk hukuncin su guda, duk masu laifi na. Da wanda ya cuci kai ne da wanda ya cuci kan wani, duk hukuncin su guda, duk masu laifi na. Saboda haka in likita ya baka doka cewa ka aje, to ka aje. Ya san abin da baka sani ba, abin da ya sani game da wannan matsala baka san ta ba. Shi yasa shari'a Allah ta ce ka ka tambaye shi. Shi malami na, malami in aka tambaye shi, in dai mai tsoron Allah na, to ana fata ya yi fatawa ga abin da ya sani bisa ga gaskiya. To Allah ya ƙara mana gudunmawa ce, ya ƙara mana taimako ne. Wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To walamma kana shahru Ramadana shahru sawmi, lokacin da watan Ramadana yake wata ne na azumi. Kowane wata wata azumi na, amma dai ba Ramadana na ba, don shi Ramadana wato azumi ne farilla ne. To lokacin da watan Ramadana ya zama shahru sawmi, wata azumi, wa shahru mubaraka, kuma wata ne mai albarka, yurja fihi ijabatu du'a, ana kwaɗayin a ansa addu'a ciki ne. Wa dhakara Allah tabaraka wa ta'ala jawabahu, Allah ya ambaci ansar da ya ba su ala su'ali jama'atin annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wasu jama'a suka tambayi annabi, a qaribun rabbuna, ubangijin mu kusa yake, fa nunaji, mu gana da shi sannu sannu, am ba'idun, ko nesa yake, fa nunadi, mu kire shi da ƙarfi. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka yi maka tambaya game da ni cewa kusa nake ko nesa, ai idza aradu an yasaluni, ya wato nesa nake ko kusa, idza aradu an yasaluni, in suna so su roƙe ni, to faɗa musu fa inni qaribun, ni kusa nake. Ai Allahu qaribun, Allahu qaribun minhum bi ilmi, Allah ya ce kusa nake gare su da ilimi na. Fa akhbirhum bi zalika, faɗa musu duk inda mutum yake, wato ga ilimin Allah, wato kusa yake. Duk inda mutum yake, Allah yana bisa al'arshi ne, amma kuma yana da ilimi, ilimi ne na ya kai ko ina, duk abin da kowa ka yi yana gani, kuma ya sani, yana kuma ji, yana ji, yana gani. To idan suka tambaye ka, ka ba su wannan labari, kuma ka faɗa musu yi addu'a. Ujibu da'watad da'i, ina ansa addu'a mai addu'a, idza da'ani, in ya roƙe ni. Duk wanda ya roƙe ni ina ansa addu'a ta bi inalati, wato in samar da shi ma sa'ala, abin da ya roƙa. Saboda haka tunda ina karɓa addu'a wanda ya karɓa, falyastajibu li, su nemi karbawa ta, ai du'a'i bi da'a, su yi addu'a ta, su yi da'a. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, ay yadumu alal imani, su dawo ga imani. Allah yana karɓa addu'a ga watan Ramadana, amma kun ga akwai waɗanga sharuɗa da ya gitta. Cewa na ɗaya, bayan ya ce yana ansa addu'a mai addu'a, ya ce to mutane su nemi ijaba gare shi. A nemi ijaba, ka nemi karbawa ga Allah ba ga wani ba. Na biyu, ka gyara imaninka da Allah subhanahu wata'ala. Kada ka zama kana addu'a kana wajen bokaye, kana wajen malaman sihiri, kana wajen malaman tsibbu. To kar ka zama haka. In dai ka dogara ga Allah, to tsaya gare shi, ka neme shi ya baka mahita ga damuwar da kake da ita. Ya ce yadumu alal imani bi, wa la'allahum yarshuduna, domin su samu shiriya, ay yahtaduna, su shiryu. Wa rushudu huwa salah, abin da aka ce ma rushudu wato gyaro halaye. Wa huwa khilaful ghayyi wa dalal, wanga ya saba ma abin da aka ce ma gayyi, wato halaka, wa dalali, da kuma bacewa. Ma min muslim, wato babu wani musulmi, yad'u Allah bi da'watin, wanda zai roki Allah da wata addu'a. Babu wani musulmi da zai roki Allah da wata buƙata, ko wace irin buƙata ce, laysa fiha ithmun, babu sabo cikin addu'a ta yi. Wato laysa fiha ithmun wala qadiyatu rahimin, babu yanke zumunta cikin addu'a ta yi, illa atahu Allahu biha ihda thalatha salasa khisal, sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa uku, ɗabi'u guda uku. Duk wanda ya yi addu'a, amma cikin addu'a ce babu yanke zumunta, babu kuma sabo, wani abu dai na wanda shari'a ta halitta mai ya kaso, yana roƙo ga Allah ya bashi wannan abin wanda shari'a ta halitta mai, ya ce to sai Allah ya bashi ɗaya daga abu uku. Imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko dai Allah ya gaggauta mai abin nan da ya roƙa ya ce yana so, Allah ya bashi shi ba da daɗewa ba. Wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah, ko kuma abin nan da ya ce yana so, addu'a nan da ya, Allah ya aje mai ladar ta har lahira, in an ce lahira sai a bashi. Wa imma an yasrifa anhu as-su'a mithlahu, ko kuma ya ture mai wani abu mugu wanda ya kai kamar ta. Da yawa mutum yakan yi addu'a yana nema a bashi kuɗi, ga wasu mutane can na shirin wanda za su halaka shi, shi ko yana shirin a bashi kuɗi. To in ya addu'a Allah ya ansa, sai Allah ya ƙi bashi kuɗin, sai ya iza wajen wancan, sai ya tare su, ya hana musu kama shi. To kun ga in ya yarda da Allah, bai ganin laifin Allah. Saboda haka so ake in za ka yi addu'a ka yarda da Allah, shi Allah ba ya zalunci, tun da ya ce ma yana ansa, to yana ansa. To in mutum bai yarda da Allah ba, sai ya ga abin nan da ya ce yana so ba a bashi shi ba, sai ce ni addu'a ta ba a karɓar ta, ni in na yi addu'a ba a karɓa, saboda bai yarda da Allah ba. Inda ya yarda da Allah, da ya ce na yarda, na yi addu'a kuma na yarda Allah ya anshi addu'a ta. To da ya anshi addu'a ka sai mi? Ya ce ban samu ba. Eh, baka samu ba, ka samu baka dai sani ba, ka samu baka dai sani ba.
Ita addu'a wato haka nan take, yana yiwa ka samu amma baka san ka samu ba don ba a faɗa maka ba. Yana yiwa an ture maka wani abu wanda yake mummuna. Addu'an nan ta an kai wani da ita, da yanzu ka ce a baka kuɗi miliyan 1, in an ka baka, ga wani bala'i nan ce wanda ka buƙatar miliyan 1, kaga in an ka baka za ka yi amfani da miliyan 1 ka yi magani ne, amma kuma bala'in da ka sha kamin ka biya fa, sai ya yi maka maganin wancan. Kaga inda ka yarda da Allah ba ka ganin laifi, domin in an ka gama da miliyan 1 da za ka kashe da wahala da za ka yi, kila ya kai miliyan 2. To ku lura da wannan, shi wa Allah duk abin da ya ce yana yi wa gaskiya na fa yana yi dai. Komi in dai Allah ya ce yana yi ne, to fa yana yi ne. Saboda haka shi da kai ne ya ce ud'uni astajib lakum, kuma shi ya ce fal yastajibu li wal yu'minu bi, su nemi ijaba gare ni su yi imani da ni. Saboda haka jama'a, watan Ramadana ne muke ciki ne. Shi watan Ramadana wato musamman in an kawo ƙarshe ne da sahi an kai marici, ana ansa addu'a sosai a wannan lokaci, musamman in an kai ƙarshen wata. Kuma an kai ƙarshen wata kamar yanzu kwana 10 ɗin nan da aka shigo, to duk abin da aka samu baya wanda aka samu cikin kwana 10 ga ya shi. Shi yasa kun ka ga Aisha ta ce mai gidanmu idan wanga wata ya kai kwana 20, ta ce to abin nan sai ya ɗaure mi'izarahu, ya ɗaure mayahi ne, baya ma koma fuskanta, ko mata ba su ganin dama ta ibada ɗaya aka ta yi, don ba a sani ba ana kai baɗi. Yanzu mutane da yawa mun kai azumin ga da su bara, amma wasu ba su ga na bana ba. Kai Allah ya ne daga nan na bana, to ka yawaita addu'a da ibada, ka yawaita ibada. Azumin Ramadana baƙo na, kuma gashi nan yana batun tahiya. Wanda adda kwana 30 ya rage saura kwana 10 ko kwana 9, ai kun ga abin da ya rage kaɗan nan. To ku yi ƙoƙari ku yi ta ibada, kowannen ku riƙa samun lokaci ya zanna kamin lokacin buɗe baki. In ka tashi daga wajen tafsiri, bayan an ƙare tafsiri an tashi, ka samu tasbawarka, ka samu daddumarka, sai ka aje, ka mai da gaban ka gabas, ka kawo butarka da asawakinka ka aje kusa gare ka. Ka yi ta abin da kaka iya, in ƙira'ar Ƙur'ani kaka iyawa ka yi, in tasbihi kaka iyawa ka yi, in alhamdulillah kaka iyawa ka yi, in la ilaha illallah kaka iyawa ka yi, in Allahu akbar kaka iyawa ka yi, in kuma kana iya su duka ka ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kuma ka yi salati, ka yi addu'a. In ka taɓa duka, ka yi salati, ka yi addu'a har rana ta yi da faɗuwa. To ka lissafta abubuwan da kaka so na alheri, in Allah ya so za ka samu kamar Ramadana ya ƙare. Ya yiwu ka ga baka gane su cikin Ramadana ba. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin. Saboda haka mun halicci komai da kaddara. Kaddara da aka diba wanda za a kawo ma sai ta cika za a kawo ma. Saboda haka in dai ka ibada da kyau, to za ka ga abubuwan suna sauƙi, rayuwarka tana fari, hankalinka yana kwantawa, ga ɗiyanka, ga matayenka, duk kana jin natsuwa cikin zuciyarka. Alama ta nuna abubuwan nan da kaka roƙo an karɓe su. Kakku yi wasa, azumin Ramadana baƙo na, gashi ne yana batun tahiya. Yanzu duk wanda Allah ya kai shi yau 20 ga wata, wanda da Allah ya kai shi yau rana wata yau, kun ga jira aka yi gobe ko banda gobe, shi na aka jira. To Allah ya taimake mu da mu da kowa. Allah ya adalta mu alherin da a cikin wannan wata na Ramadana. Abinda kuma a sabanin alheri, wato Allah ya kare mu, Allah ya ba mu kariya da tsaro ne da albarka sunaye ne. Kuma Allah ka taimake mu da darajar sunayenka, ka zaunar da jiha ga tamu lahiya. Da wata hitina wadda mun ka sani da wadda ba mu sani ba, ka san da ita, Allah ka gusar mana da ita. Don wasu mutane waɗanda ka san mana wasu su cuta mana, Allah ka yi mana maganin Su. Allah kai mana maganin su, ka maishe su inda sun ka hito don albarka sunayenka. Mu kuma ka zaunar da mu lahiya, ka ƙara mana arziki da wadata, ka daidaita mu, ka ƙarfafa mu, ka girmama mu, ya rabbal alamin. Uhilla lakum lailata siyamir rafath.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
To, uhilla lakum lailata siyamir rafasu, an halitta muku saduwa da iyali daren azumi. Bi ma'ana al-ibda, wato saduwa, ila nisaikum, zuwa ga matayenku, bil jima'i, an halitta muku ku yi jima'i da matanku ga azumi. Kun ga wa huwa naskhun lima kana fi sadr al-islam, wannan shahewa na ga abin da ya kasance farkon musulunci min tahrimi. Farkon musulunci an hana saduwa da iyali in watan Ramadana ya zo, kowa bai saduwa da iyali ne. To daga baya kun san abin da shi abin da namiji sutura ne ga mace, ita mace sutura na gare shi, ba ta iya rayuwa babu namiji, namiji bai iya rayuwa babu ita. Saboda haka an haramta musu saduwa da juna. To daga baya sai an ka shahe, kuma don abin akwai wahala gare shi. Wa tahrimul akali, kuma an haramta cin abinci, wa shurbi, da abin sha, ba'da salatul isha'i. Wato farkon musulunci, bayan an yi sallar isha'i, duk wanda ya sallar isha'i to bai ci abinci, bai sha abin sha sai gobe da magariba. Aw ba'da raqadi, ko kuma wanda kwana ya ɗauke shi, ko da da magariba na, in kwana ya ɗauke da ya kwana duka, in ya farka ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba sai gobe, ko da bayan magariba na ba a yi isha'i ba. To wannan abin yana cikin abin da ya kuntatawa musulmi sosai, kuma Allah da gangan na yayi wannan, akwai abin da ya kami da wannan. Ai idan nama qabla zalika, idan mutum ya kwana kamin isha'i, kama hasala li Qais bin Subur, abin Subur, abin Suburmata, wato Surmata kenan. A wani da aka ce ma Qais bin Surmata, wato ya yi aiki daji, yadda ya yi aiki sosai, ya gaji, ya gaji ga azumi. Wa ghushiya alaihi nisfun nahari min al-ju'i. Gashi an ce ba a ci abinci an kai kwana, to ya yi aiki ya gaji. Saboda haka bayan rana ta kai tsakiya sai ya some. To lokacin da ya some, ya some min al-ju'i, saboda yunwa. Fa kanu idza sallaha aw namu, sun kasance in sun kai sallar isha'i ko kuma idan suka yi kwana kamin isha'i, walau qabla waqtiha, ko da kamin lokacin isha'i yana, in dai ba magariba na mutum yayi kwana, haruma alaihim kullum min ath-thalathati, abubuwan ga uku da sun halatta gare su, ila lailatul ukhra, zuwa ga dare wani, wato ci abinci, sha abin sha, saduwa da iyali da sun haramta sai gobe. Hunna libasun lakum, su mata sutura ne gare ku, wa antum libasun lahunna, ku kuma sutura kuke gare su. Yadda ka san baka iya rayuwa babu sutura, to namiji ma bai iya rayuwa babu mace. Mace yadda ka san ba ta iya zama babu sutura, to haka nan mace ba ta iya zama babu namiji. Kun ga wannan, ku sutura ne gare su, su kuma sutura na gare ku. Kun ga wannan kinayatun an ta'anuqihima, Kinaya ce game da rungumar junansu, kowa da kowa, wato yana dan uwa ne na cikin rai ne. Ai ihtiyaju kullum minhuma ila sahibi, wannan ya nuna kowannen su yana da buƙata ga aboki ne. Namiji yana da buƙata ga mata, mata na da buƙata ga namiji. Alim Allah, Allah ya sani, annakum kuntum takhatanuna anfusakum, ko kun kasance kuna hitinuwar kawunan ku, ai tahununa anfusakum, kuna yaudarar kawunan ku, bi hamliha ma la tastadi'u, kuna dora mata abin da ba ta iyawa, min tarki abin da min tarki na barin wani abu, ibtiga limardatillahi, don biɗar yardar Allah. Allah ya sani wannan cewar da aka yi ka a sadu da iyali ga azumi, ya sani ran ku ba ta iya ɗaukar wannan lalurar. To fataba alaikum, Allah yanzu ya anshi tuba gare ku, ai raja'a bikum ila al-yusri, ya dawo da ku zuwa ga sauƙi, wa takhfifi, da sauƙaƙawa, ba'da tajruba, bayan an jarraba. Wato Allah subhanahu wata'ala in yana son mutane jarraba su yake yi. Idan Allah na son mutane sai ya jarraba su. Ba wai ƙiyayya ce ba ita jarrabawa, so ka kawo ta. Saboda haka yanzu Allah fataba alaikum, bayan ya jarraba ku, to ya anshi tuba gare ku, ya ɗauke wannan hukunci ba'da tajruba. Wa afa ankum, kuma ya yi muku rangwame, fi ma akhta'tum fihi min zalik, duk abin da kun kai kuskure ciki nai, to an yahi, an rangwanta shi. Wa qala Umar, wato wani abu ya auku ga Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, abin na warada fi hadisin sahihin, ya zo cikin hadisi sahihi, akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi. Ja'a Umar bin Khattabi, Umar ɗan Khattabi ya zo, fa arada imra'atahu, yadda ya saduwa da mata ta yi. Fa qala, sai ta ce, inni qad nimtu, sai ta ce, ni fa na yi kwana ɗazu. To gashi wanda duk yi kwana bai saduwa da mata ta yi wadda ba ta yi kwana ba. Matar da ta yi kwana, mijinta da bai yi kwana ba bai saduwa da ita. Yana zuwa wajenta sai ta ce ba ni fa na yi kwana ba. To wannan magana da ta faɗa, ta ce ta yi kwana, faƙala inni qad nimtu, fa zanna annaha ta'attal, sai ya zaton illa ɗaya ta taka son ta kawo, ba ta yi kwana ba. Fa ataha, sai ya zo mata. Wa ja'a rajulun min ansari, sai ga wani mutum kuma cikin ansar, fa arada da'aman, shi ko abinci ya kaso ya ci. Fa qalu, sai suka ce, hatta naskhana laka, bari mu ɗan zafafa maka, bari mu zafafa ma. Kamin a gama zafayi, fanama, sai ya yi kwana. To yanzu ga mutane biyu manya, ga doka Allah ya sa, ga mutanen Allah manya waɗanda kuma Allah ya san iyakar gaske su suke, ga su sun samu ga matsala. Sai sun ka waye gari wajen manzon Allah, falamma asbahu, sanda suka waye gari, unzila hadhihi aya, sai aka saukar da wannan aya, uhilla lakum lailata siyami rafasu ila nisaikum. Kun gani, wato sai aka doke wannan abin na haramcin, sai aka maishe shi halacci. Wato kamar wadda kuka ganin gwamnatocin Najeriya na yi, idan matsala ta faru ga manyansu, sai nan da nan a yi doka, nan da nan a yi doka. To shi ma Allah subhanahu wata'ala idan wata matsala ta faru ga manyan mutanen addini ne, nan da nan yana saukar da doka. Kun ga da faruwar ga matsala, nan da nan sai Allah ya saukar da doka cewa to yanzu an ɗauke wannan doka da ta hana cin abinci in an yi kwana, ta hana saduwa da iyali in an yi kwana ko an yi sallar isha'i, yanzu an ɗauke ta. Fal'ana, yanzu kam, bayan su sun kawo uzuri, wa i'tazaru ila nabi, mutanen can sun kawo uzuri ga Allah, ga annabi. Fal'ana, Allah ya ce to yanzu kan, idh uhilla lakum, lokacin da an ka halitta muku, bashiruhunna, yanzu ku sadu da matayenku, ai jami'uhunna, ku yi jima'i da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, ku nema abin da Allah ya rubuta muku, ai abahu, abin da ya halitta muku, min jima'i, na jima'i, aw qaddara, ko abin da ya kaddara muku, min waladi, na ɗa. Ku yi jima'i da matanku kuma ku nemi haihuwa. Kun ga Allah ya halitta wa doka, ya ɗauke tsananin saboda ta shahi waɗanda abin nan bai yiwa Bai yiwa ga sanin Allah ta shahe su, saboda haka an doke dokar. Allah ya ce yanzu da ku waɗanga mutanen guda biyu da sauran jama'a musulmi, kowa wa kulu, ku ci abinci, washrabu, ku sha abin sha, al-laila kullum, duk tsawon dare kowa ya ci abin da ya kaso, ya sha abin da ya kasha, ya sadu da iyali ne, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, sai zare fari ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswad, daga zare baki, min al-fajr, na alfijiri. Wato sai alfijirin gaskiya ya bayyana daga alfijiri makaryaci. Ai as-sadiq, alfijiri mai gaskiya shine abin nan na alfijiri wanda in ya bayyana mai gaskiya to ba a ci abinci. Kun ga wannan bayanin lil-khayti al-abyad, bayanin abin da zaren nan fari shine min al-fajr, na alfijiri. Wa bayanin al-aswad mahdhufun, amma bayanin al-khayt al-aswad ya ce mahdhufun, ay min al-layli, wato kenan, wato a takadiri ne a ce dare. Shubbiha ma yabdu min al-bayadi, an kamanta abin da yake bayyana na haske, wa ma yamtaddu ma'ahu min al-gabashi, da abin da ke dogewa tare da shi na ɗan duhu-duhu, an kamanta shi bi khaydaini abyad wa aswad, da zare guda biyu, fari da baki, fi al-imtidadi, wajen miƙewa. Summa atimmu siyama, sannan ku cika azumin Ramadana in kuka ɗauka, min al-fajri, daga alfijiri, ila laili, har zuwa dare. Ko ɗauki azumi da lokacin jijjihi, to ba a ƙara azumi sai dare ya kewayo, sai in an jima da daddare sannan aka ƙarewa. Ai ila dukhulihi, zuwa shigar dare, bi gurubi shamsi, da rana ta faɗi duka, to azumi ya ƙare. Walamma kanat al-i'tikafu, lokacin da itikafi ya kasance, wa huwa min a'malil khair, shi itikafi yana cikin ayyukan alheri, liman yatadawwa bihi, ga wanda ka tadawwi da itikafi, aiki na na alheri. Yushariku sauma, yayi tarayya da azumi, fi galibi ahkami, ga hukunce hukunce ne mai yawa. Shi ma itikafi kun ga irin yadda yake, musamman ko abin nan da itikafi abu na wanda yake baya da matsala. Shi yasa kuka ganin a duk wanda ya tashi da nan ya tafi Makka kawai sai ya shiga itikafi ga azumi. To saboda canzawar da duniya ta yi, to yanzu Makka ba ka shiga itikafi masallacin Ka'aba ko masallacin Madina, sai akwai hanyoyin da suka tsarawa ka biyo a rubuta ka, a baka izini, sannan ka shiga ka yi itikafi. In ba haka nan ba sai su kame ka, saboda lokaci ya canza, ba a bari mutane su shiga masallatai. To su da adda tsaro wanda yake an ce da ka shigo a kwamfutar su tana nan biye da kai, in tsaye kai, in toilet ka shiga, in ina ka shiga, suna nan biye da kai, har su ga duk abin da za ka yi, har ka gama ka bar can. Sun ka sa wa doka, bale mu Najeriya da Najeriya take saki, kana zaune ka ji an ce mutane sun shigo sun yi ɓanna sun hita, ita da asaki. Saboda haka dole masallatai su ɗauki matakan itikafi. Masallatan da ka iya ɗauka masu gadin da ya kamata su ba da izini a itikafi masallatai su ɗauki masu gadi kuma a biya su, a ɗauki matakin da ya kamata, sannan a yi itikafi bayan an rubuta forms an ba su sun cika da sharuɗa. Itikafi yanzu ya wuce a yi shi haka nan ga hili gaban zawa da aka yi ne da tun da kun ga har da Ka'aba Allah mai daraja tana da sharuɗa yanzu kafin ka shiga itikafi. Mataki kamin a yi ta. Kowane masallaci a ɗauki mataki wanda ya kamata kamin a yi ta. Marasa imani sun yawa kuma akwai su cikin ƙasa ko ina. Ba haka na ɗaya haka suke masallaci a yi itikafi ba kamar wanda aka yi dori, yanzu ya wuce haka. To Allah ya kare mu. Ya ce walamma kana al-itikafu, lokacin da itikafi ya kasance, wa huwa min a'malil khairi, shi yana cikin ayyukan alheri, liman yatadawwa bihi, ga wanda ke tadawwi da shi, to yushariku as-sawma fi galibi ahkamihi, ya yi tarayya da azumi cikin mai yawan hukunce-hukunce ne. Alhaqahu fil Qur'ani bis-sawmi, cikin Qur'ani sai ya riskar da itikafi, ya gama shi wuri guda da azumi shi itikafi. Anan kamar da kuma gani nan cikin aya guda ana magana azumi, sai aka kawo magana abin nan itikafi. Idh huwa juz'un minhu, dan itikafi wani yanki na azumi. Wa bayyana hukumihi, Ya bayyana hukunci ne fi hadhihi al-aya al-atiya, cikin wannan aya mai zuwa, bi tahrimil jima'i, an haramta jima'i alal mu'takif, mai itikafi an haramta mai saduwa da iyali lailan wa nahara, ko da dare ko da rana, an hana mai sai ya gama. Wala tubashiruhunna, kar ku sadu da matayen, ai nisa'akunna, mata, nisa'akum, matayen, wa antum akifuna, kuna itikafi, ai muqimuna, kun zanna masallaci, bi niyyatil itikafi, da niyyar itikafi, to lokacin babu saduwa da iyali fil masjid, cikin masallaci, muta'alliqun bi akifun fi al masjid. Ba kun ga wannan nahayu, hani na aka yi liman kana yakhruju wa huwa mu'takifun, an yi hani ga wanda ka hita da masallaci ne yana itikafi, ya tai gida ko ya jami'u imra'atahu, ya yi jima'i da mata tai, wa ya'udu, kuma ya dawo wajen itikafi, to an hana, ba a yi haka. Wa amma al-mubasharatul manhiyu anha, amma saduwa da mata, saduwar da aka hana wadda ba ta halal ba, fa amma min an takuna fil masjid, wannan ba ko sai cikin masallaci ne ba, ko ina cikin masallaci aw khariju, ko waje ne, duk an hana. Li udhri la yaqda wal itikaf, don uzurin da bai yake itikafi. Summa aqaba ta'ala, sannan Allah ya taqibi ba da tafsil ahkam sawmi, bayan yayi bayani daki daki na hukunce hukuncen azumi, wa ma ta'allaka bihi, da abin da yake da alaka da shi, min zikir du'a'i, na ambaton addu'a, wal itikafi, da itikafi. Fa qala, sai Allah ya ce, tilkal ahkamul madhkura, wayannan hukunce hukunce da aka ambata, hududullahi, dokoki na na Allah, haddaha li ibadi, ya sanya ta ga bayi ne, li yaqifu indaha, don su tsaya wurin ta, kar su ƙetare ta. Fala taqrabuha, ba ma ƙetarewa, ko kusa gare ta kakku. Wannan ablagu min la ta'taduha, cewa kakku yo kusa ya yi tsanani ga hani bisa ga a ce ku yo kusa amma kakku ƙetare. Al-mu'abbaru bihi ayatan ukhra, wanda aka ba da ishara gare fi ayatin ukhra, cikin wata aya. Li'anna nahyal qurbi ashad, domin hani ga matsowa kusa ya yi tsanani min nahyil ta'addi, bisa ga hana ƙetarewa, an ce to ko kusa kakka yo. Kazalika, kamar haka, kama bayyana lakum ma zukira, kamar wanda ya bayyana muku abin da aka ambata, haka dai yubayyinu Allahu ayati, haka dai Allah ka bayyana ayoyi ne ga bayi ne mu'minai, yana bayyana ayoyi ne linnasi, ga mutane gaba ɗaya, la'allahum yattaquna maharimahu, don su kare kansu daga maharimahu, abubuwan da shi Allah da kai ne ya haramta. Kama bayyana, wato kama wanda ya bayyana. Wal qa'idatu anna al-ahkama idza kana nawahi, wato abin da ka'ida su hukunce hukunce in hani na, yuqalu fiha la taqrabuha, in hani na sai a ce to kar ku yo kusa gare ta. In hani na, la taqrabuha ala haddi, bisa ga bayanin wala taqrabu zina, da yake zina ba a santa, sai aka ce to ba wai ku yi ba, ko kusa ga zina kar ku taho. Wala taqrabu malal yatimi, dukiyar marayi, aka ce ba wai ku iso ka ku yi zalunci ba, aka ce ko kusa kar ku yo. Duk abin da aka ce dukiyar marayi ta, aka ce ko kusa, an hana ko kusa gare ta a taho, sai ga wanda zai ƙara mata yawa. Idan an baka, ka ce kwamitin marayi gare ka, an baka naira 1000 ka ba marayi, to in ka san baka iya maishe su 1200, ko kusa gare su ka kai. Ba a yin kusa gare ta illa billati hiya ahsan, sai da abin da yake mahi kyau wanda zai ƙara mata yawa. Shi yasa kuka ji da wannan na ce muku, a matasa da ka kafa kwamitin marayu, ku tsawace su, wayanda ka yin tawili a wajen dukiyar marayi, su yi tawile-tawile. A dukiyar marayi ba a yin kusa gare ta, don ko da yanzu kana nan a ce a can wancan ɓangare akwai wani na nan ya ce ka taho an shi dukiyar marayi, ka samu kabu-kabu ya ɗauke ka, ba a biya cikin kuɗin marayi, don baka yi shawara da su wata da za ka ɗiba. Sai ka san kana da naka sannan ka hau kabu-kabu. Idan ka ara motarka an ka yi tahiya wajen rabon kayan marayi ko wajen anso kayan marayi, to ka sha ma abin ka mai, ba a shan mai cikin kuɗin marayi. Su dukiya ya kace ta marayi ta, Allah ya ce ko kusa gare ta ka ai illa billati hiya ahsan, sai da hanya wadda ta yi kyau, wadda ka ƙara mata yawa, kamar wadda muka karanta da ku cikin tafsiri.
In dai ka san ba ƙara mata yawa za ka yi ba, ɗiba za ka yi ka biya abin nan ɗan kabu kabu, ko ɗiba za ka yi ka ce a sau ruwa ka yi alwala da dukiyar marayi, to kakka yi. Ba a sayan ruwa alwala da dukiyar marayi in ba shi marayi ya baka ba. In shi ya baka ya halitta. Ko kuna aikin dukiyar marayi, lokacin shan ruwa ya yi, ba ku sayan ruwa da kuɗin marayi. Wanda duk ya san bai da kuɗin da zai sha ruwa, ya ce yau yana da uzuri, ban samun zuwa. Dukiyar marayi haɗari gare ta. Shi yasa Allah ya ce ba wai kar ku ci dukiyar marayi ba, cewa wala taqrabu malal yatimi, dukiyar marayi ko kusa gare ta ko ku taho, don gudun kar shi dan ya iza ku ku ci wani abu nata, ko ku nakasa ta, inda ya kamata ya samu ₦10 ya zan ya samu ₦9, to kar ku yi haka. Wa haka da haka dai al'amari yake. Wa in kana awamira, in ko abubuwa umarni na, yuqalu fiha la ta'taduha, in umarni na sai a ce to ku bi amma kar ku ƙetare, ai la tujawizuha, kar ku ƙetare ta. Da albarkar sunayenka Allah da sifofinka maɗaukaka, ka taimaka mana Allah, ka gafarta mana, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana ibadarka, ka ƙara mana ikhlasi, ka raba mu da sabonka, ka raba mu da sha'ar sabonka, ka yi mana kyakkyawan ƙarshe, ka sa aljanna makomanmu, ka ba mu ikon kwana nan wurin.